Littafin Ruhina, littafi na bakwai, wanda ya samu rubutawa daga shahararriyar marubuciyar nan Maman Sultan. Ni ko ta Fatima zan karanta muku shi. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ku shiga YouTube ku lalibi tashar Zafafan Hausa Novel, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun zafafan littattafan Hausa a koda yaushe.
Ci gaban labari, musabaka ko ta yi musabaka, taro ta yi taro, wanda ya kasance an gayyaci manya-manyan 'yan kasuwa, manya-manyan 'yan siyasa, manya-manyan sarakuna da ya danganci faɗin Najeriya baki ɗaya, har da ma na Kano duka. An raba kyauta, an samu kyauta, an nuna bajinta ta addinin Musulunci, an nuna son Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin wannan taron, saboda kowa sai da ya fitar da zakka ta sadaka saboda Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Bayan an gama taro ne kowa yana faman watsewa, su Munir ko sun samu isowa gurin. Bayan sun iso sun samu damar gabatar da kyauta. Ayyan ko ta ci kyautar gida, keken ɗinki, Kur'ani izu 60 guda biyu, tare da kujerar Makka. Amma sun yanke shawara tunda yanzu lokacin corona ne, za a iya maida mata kuɗin Makka ɗin, amma idan ta so. Amma idan ta ce za ta jira sai sanda aka fara tafiya haji, saboda an samu ragewar cuta, wato ta coronavirus, za ta iya zuwa. Haka ma Mina ta samu kyaututtuka da yawa, haka ma ko Islam sun nuna bajintar su, kowa ya ji daɗi da su. Amma Ayyan gaskiya ta fi kowa ƙoƙari a wannan karon, saboda wannan karon tana yi saboda Mami ne, amma ba don saboda ita ba. Ƙaunar da take yi wa Mami da son Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yasa ba za ta iya barin daina aikin Allah ba. Haka ko aka sa ranar tafiya Abuja. Bayan ko an gama ana ta rububin fita, kowa da kowa ana faman watsewa. Munir ne tare da abokin nasu tare da Yash suna waje suna tattaunawa, raha tsakaninsu na abokai. Haka ko su Islam suka zo wucewa. Shi ko haka ko Hafiz suna cikin hira ya ɗaga ido ya kalle su, ga su nan su uku za su wuce, inda Islam take ce musu mu je zan sauke ku a gida kafin na wuce. Sai Hafiz yake ce ma su Yash, ai kaga yarinyar nan, wallahi tallahi inda zan samu mace kamar ita, tabbas na san cewa da na yi dace. Yace to ita kuma Hafsat ɗin ina zaka kai ta? Yace Hafsat bala'in kishi gare ta, ba za ta bar ni na ƙara aure ba, amma tabbas na san da cewa zan iya ƙara aure da Ayyan zan aura, saboda ƙanwar abokina ne Muhit. Muhit ƴar yaya ce, ɗan yaya ne babba, ya kasance yayar Ayyan ne a gidan. Yace wallahi yaran nan a zamanin yanzu ɗabi'arsu, tarbiyyarsu burge ni yake yi. Yash ko tunda suke maganar bai ɗaga kanshi ya kalla ko a kansu wa ake magana ba. Can ya ɗaga ido ya kalla yace, tsaki ya ja, ku wallahi kun fiye ƙafiya, ku wallahi ƙananan yara ban san me kuke tunanin samu a jikin ƙananan yara ba. Ni bani da tsarin auren ƙaramin mace. Wannan yaran duka da kake ganin su, daga ganin su sa'o'i ne, shan nono ma ba su sha ya ishe su ba, ba su fi shekara 20 ba. Dariya Munir ya tuntsire da shi ya ce ka san mutumin naka shi ya fiye kafiya, wai shi gani yake mace idan bata kai shekara 30 ba ko kuma bata kai 28 ba ko 29 bata cika mace ba. Shi so yake ya auri mace da take da shekaru da yawa, a ganin sa ita ce wayayyiya. Amma idan mace bata kai shekaru kamar yadda ya lissafa ba, ƙananan yara yake ganin su, wai ba su gama shan nono ya ishe su ba. Hafiz ko cewa yayi ai na san mutumin naka sai a hankali, to Allah ya kyauta, amma ni dai na fi son yarinya irin wannan saboda zan riƙa nuna mata tarairaya da sauransu, sannan duk hanyar da na ɗaura ta a kai shi za ta bi. Kuma irin wa'innan yara da kake gani ba su fiye yawan Musa mutum ba, amma idan ka auri wayayyiya haka ko za ta zo ta tsaya maka ta sa maka hannu a ido, sai abin da ta ga dama shi za ta yi. Ku dai kuka sani, cewar Yash. Amma ni dai babu tsari na ga auren yarinyar da bata kai shekara 30 da wani abu ba. To mun ji Malam Ango, cewar Munir.
Amma ya batun shirye-shirye, so akwai wani abubuwan da ya kamata mu haɗa ne? Yace a'a, ni fa wallahi auren ma da yau na kusa na fasa ta. Amma dai wasa kake yi ko? Cewar Munir. Yace wasa kuma? Na taɓa wasa da kai ne? Yace a'a, me ya zafi? Ce masa, furta masa, gaya masa komai yayi dangane abin da ya faru da shi da Husna. Haƙuri zaka yi abokina, saboda komai mai wucewa ne, amma Husna ina tunanin kuruciya ita ma ke damunta. Wani irin kuruciya? Shi yasa fa nake gudun auren yarinya ƙarama, saboda yakan dawo min matsala. Amma kai ka ce min kuruciya ce? Babu zancen kuruciya a wannan ɓangaren, kawai dai ina tunanin ɗabi'ar ta je ta saɓa da tawa ɗabi'ar. To mu dai mun ji, Allah ya daidaita, don tsakanin masoya sai Allah. Mu dai ba shiga za mu yi ba bare a ɗauke mu munafukai, cewar Hafiz. Kai kake ɗaukar zancen haka, amma ni dai maganar da na faɗa gaskiya ce, ita ce gaskiya ta, akan ta kuma zan mutu. To mu dai gaya mana me ya dace a yi. Yace to ni dai ban ce zan yi wani biki ba, amma dai ban san ɓangaren ta ba, domin ka san wannan yarinyar ta fiye yawan son abin duniya da yawa. Amma ni dai ɓangare na babu abin da zan yi, amma dai zaka iya mana walima ai, cewar Munir. Eh to na ji, yanzu ma dai ku daina wannan surutun, ku tashi mu je mu duba yanayin aikin nan, saboda na gina ne daidai da tsarin Ashfir ɗina, domin duk sanda Allah ya bayyana min ita tabbas na san zata so da tsarin da na mata na gidan nata. Ka fara ko? Cewar Munir. Kai dai mu tafi. Haka kuwa aka yi, suka shiga motarsu suka wuce. Ita kuma ɓangaren Ayyan suka wuce, su ma suka tafi. Islam ta sauke su ƙofar gida kafin ta yi wucewarta. A kwanan tashi ko babu wuya, yau ko ga su mami da su momi da su daɗi suna ta ribibin shirin auren Aiman Abubakar Wali tare da Husna Ibrahim. Kowa da kowa sai shirye-shirye yake yi, a yau ake kamu. Duk da Aiman ya ce ba zai iya zuwa wannan gurin ba, sai dai Munir ya je, saboda shi ba zai iya zuwa wannan ya ga yarinya tana fitsaranci a gabansa ba, don ya tabbatar da cewa ita Husna ba kunyar kowa take ji ba da za ta iya yin wannan rawan da ake yi ta nutsuwa. Shi dai ba zai samu damar zuwa ba, duk da dai bai gaya mata cewa shi fa ba zuwa zai yi ba, amma fakewa yayi da ciwon kai, domin ya gwammace ya kaɗaita yana tunanin Ashfar ɗinsa da yadda idan ya ganta rayuwarsu zai kasance. Haka kuwa aka yi, bayan su momi sun gama shirin su tsaf suka hallara gurin. Kowa da kowa, dangi, ƴan uwa, abokan arziki an hallara a nan babban male event center na garin Kano. Haka ko Aiman kamar ya sani ya ki zuwa, yadda ya ga yadda Husna take taka rawa, tamkar idan ka ganta da Munir kamar shine angon. Domin haka ko aka yi, Munir shi ya gabatar da kansa a matsayinsa na Aiman. Haka ko aka yi biki, idan ba ka san Aiman ba sai ka rantse ka ce Munir shine ango ɗin, ba wai ba ne, ba Aiman ba ne. Aiman ko duk sanda ya zauna bacci yake son yayi saboda kawai ya haɗu da Ashfar ɗinsa, amma ta ki zuwa masa. Ya kasa gane me yasa hakan ya faru. A ran shi ko furtawa yake, Allah dai ya sa ba fushi kika yi ba Ashfar ɗina, ni naki ne na har abada, kar ki ɗauka kishiya na miki, domin ina tunanin kishiyan ne ba kya so. Kada ki damu Ashfar ɗita, ba zan ɓata miki rai ba. Ni ko Tima nace anya Aiman ko ba samun matsala yayi a kwakwalwarsa ba da zai zauna yana kwarara wannan bayanan shi kaɗai. A yau ko ake ɗaura auren su. A wannan ranar ko Mina da Ayyan suka samu matakin karatun su a BUK bayan sun kammala rubuta JAMB. Abin da masu ɗaurin gindi, tunda ya kasance mijin Anti Bilkisu wato uncle shi ma alhamdulillah yana da rufin asiri sosai. Ya kasance wannan amininsa shi yake da komai na BUK. So hakan ya suka samu damar shiga BUK a wannan rana, a ran da aka ɗaura auren wato Husna da Aiman. A ranar ko su ma suka samu matakin shigan su university. Mina ko tunda suka shiga makaranta waro ido take yi tamkar ta zo wani gari.
Ayyan ko ce mata tayi, "Haba ke kuma, menene haka?" Suna nan cikin hijabansu da suka saba, babu abun da suka sauya na daga dressing ɗinsu. Sai ma sabbin ɗinkuna da suka yi, duk da ya kasance musabakar su ta Abuja ma sun yi matuƙar taka rawar gani a nan gurin. Haka ko aka yi gasar musabaka, Nigeria ita ta zo na ɗaya, sai Ghana ta zo na biyu, sannan aka ɗauko ƙasar Chad ita ta zo ta uku, sai kuma sauran ƙasashen. Bayan nan sun samu kuɗi da yawa. Haka ko da aka musu albishir da samun admission ɗinsu ta shiga BUK. Hakan ko yasa suka tafi kasuwa don su yi sabbin ɗinkunan hijabai masu inganci. Haka ko kowa sai da ya ɗinka kala goma goma, kaloli daban-daban, wanda ya kasance sun tara hijabai masu ɗimbin yawa, wanda har mantawa suke da shi, wanda ya kasance ko da tafiya uncle yayi ita ce tsarabar su. Haka ma Anty Bilkisu, haka ma Mami da Mama. Saboda sun ga shi ke faranta musu rai a kullum da koyaushe. To masu sauraro, a nan za mu dakata da wannan labarin, sai mun haɗu a littafin mu na gaba. Kada ku manta ku riƙa danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a duk sanda muka ɗaura.